Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mutanen wannan gida mai albarka, barkanmu da wannan dare. Ya hidindimu, ya ƙoƙari, ya ijtihadi. To alhamdulillah, an ji mu shiru tun azumi kuma to abubuwa ne sun hankali. Muna cikin ayyuka, to amma yanzu alhamdulillah. Indai mutum ya baka addu'a ko wani aiki, to dole baka da samun wani lokaci da za ka zauna kai wani ma'amala. Dole sai dai ka ga ka yi mai wannan amana da ya ɗora maka. To amma yanzu alhamdulillah mun gode Allah. To yanzu za mu baku tsaraba ne akan dafa'i, dafa'i da kuma da wanda aka kulle mai harkokin shi, aka rufe mai hasken taurarin shi. To alhamdulillah, idan Allah ya sa akwai wanda suke da wannan matsala, ko da ba ka da ita za ka iya rigakafi don Allah ya kiyaye ka. Masha Allah. To alhamdulillah, za a samu warafa'nahu makanan aliyya. Warafa'nahu makanan aliyya 12,000 ake so a rubuta. Ƙwarai kuwa, warafa'nahu makanan aliyya, iya nan. Warafa'nahu makanan aliyya 12,000. In aka rubuta 12,000, sai a zo a rubuta wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura, shi kuma 313. Sai a haɗa su gaba ɗaya. In aka haɗa su gaba ɗaya, sai a samu ƙoƙo. Wasu sun san ƙoƙo ko silba ko ƙoƙo. Sai a juya a cikin ruwan rubutun. Sai a juya ruwan rubutun a ciki. Sai a tafasa, a tafasa, a tafasa, a tafasa. Sai a samu ƙayar ƙaiƙayi ko makan masheƙiya. Sai a daka. In aka daka, sai a raba rubutun gida biyu. Na farko a sha, a zuba ƙaiƙayi ko kan masheƙiya. Na biyu a zuba ƙaiƙayi ko kan masheƙiya. Da daddare ƙafa ya ɗauke ba kowa, sai a yi wanka da shi, wanka irin na magani amma sai a yi wanka da shi. To wallahi in dai ka yi wannan a daga lokacin ma da ka yi a ranan, in sha Allahu idan dai akwai sihiri a jikinka ko sammu ko wani makar ko siddabaru ko ƙulumboto na maƙiya, za ka ji yanayinka ya canza. To daga lokacin da ka ji yanayinka ya canza, to wannan dafa'i ya karɓe ka, to sai ka ba da himma kai ta yawan yin shi, kai ta yawan yin shi. Sannan ana rubuta ma warafa'nahu makanan aliyya ƙafa 41 don neman ɗaukaka na samun jama'a. Ana rubuta 41 a sha. Wanda baya iya rubuta ko ɓangaren su babu tawada da alƙalami, to yana iya tofawa ya sha. Ƙwarai kuwa, ya dinga tofawa yana sha, amma shi ana barin shi ne da a buɗe haka, a ɗora shi a kan ɗan saman wani abu haka a buɗe ko saman rumfa ko wani abu. Hasken taurari su ya kwana dai haka. To sai da sassafe kafin ka ci komai sai ka yi bismillah ka sha. To harkoki suna buɗewa, al'amura suna ƙara samuwa na alkhairi wanda ka san su da wanda ba ka san su ba. Sannan kuma har ila yau dai ana rubuta bismillah ƙafa 101. Bismillah. In aka ce bismillah ana nufin Bismillahir Rahmanir Rahim har iya nan. Saboda abin da ya sa na faɗa haka kar mutum ya tunanin kawai bismillahi, bismillah ake nufi. A'a, Bismillahir Rahmanir Rahim har iya nan. Amma za a buɗe mimun ɗin da sai a dinga sa Allahu ya Razzaƙu a cikin mimun. Allahu ya Razzaƙu, Allahu ya Razzaƙu, sai ka wanke ka sha. To idan mutum bai fara kasuwanci ba za a iya mai haka. In ma ya fara bai nisa ciki ba za a iya mai haka. In ma ya yi nisan za a iya mai haka saboda yana warware ƙulli ne, yana warware ƙulli da rariyan hannu da kuma hasken fuska da kuma irin ka dinga ganin mutane kala kala suna so mu'amala da kai, suna son alaƙa da kai. To wannan ana rubutawa a sha. A sha, a shafe fuska. Sannan sai in aka sha kar a tashi a gurin, sai a yi wurdin Allahu ya Razzaƙu 1000. To in sha Allahu za a samu biyan buƙata ga wannan aiki da aka ɗauka. In kana da hali ka yanka ko zakara ne ko kaza. In babu hali a sayi wani abu a raba ma yara su ci. Ƙwarai kuwa, masha Allahu, sai a yi mana afuwa, daga nan za mu dakata. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaq.
ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. هدية مني إليك يا رسول الله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والحمد لله رب العالمين. Allah ya biya buƙatun ya cika mana muradin mu, ya biya buƙatun mu da na 'yan uwanmu da masu cewa masa da kan buƙatunsu. Ya ba mu da ƙunci na rayuwa, marasa lafiya duk inda suke Allah ka ba su lafiya, na musulmi Allah ka ba su lafiya. Allah ka raya mu da lafiya da zama lafiya, ka ba mu abin da lafiyar za su ta sutura kuma ta hidimta maka. Allah kar ka bari mu cutar da kowa a rayuwar mu, kar ka bari a cutar da mu. Duk wanda zai biyo mu da niyyar mu cutar da niyyar cuce mu, Allah kar ka ba shi nasara, Allah kar ka bari mu cutar da kowa. Ka raba mu da son duniya, ka raba mu da hasada, ka raba mu da munafunci, ka raba mu da gilli saboda Annabi alaihi salatu wassalam. Allah ka haɗa mu da mutanen kirki, Allah ka haɗa mu da masoyan mu na kusa da na nesa. Masha Allah, ina muku fatan alkhairi. Madalla.